Masu kallon wannan faifai, yau ma muna tare da Mint Hijazi, wato Zainab Ahmad Marshal, wacce kuma zantawar mu da ta gabata mun yi magana akan Mahadi Shehu, wanda yake caccakar gwamnatin jihar Katsina akan wasu abubuwa da suka shafi harkar kuɗi, duk da dai na lura al'amarin kamar ya shiga kotu ko abubuwan na gaban shari'a. Yanzu Zainab, na ganki da sauri kamar kina da wani labari da ya shafi shi Mahadi Shehu kika fara faɗa min.
Eh wallahi, Nasir, kasan a rayuwa mu dai ba za mu fasa ba. Na gaya maka dama a fitowar mu ta farko cewa ba mu fara don mu tsaya ba. Kuma duk inda gaskiya take za mu faɗe ta. Shi yasa yau ma na sake dawowa in sake fitowa ta biyu akan Malam Mahadi Shehu.
Na, to me ya faru akan Mahadi Shehu ne, tunda kin mana bayanin cewa yana nan yayi kamar kwana goma sha wajen bakwai ne yanzu zuwa 18 a hannun jami'an tsaro? Akwai wani sabon abu da ya faru ne?
To, abin da zai baka mamaki, Malam Nasiru, shine wato yanda ƙasar nan ake rena mutane hankali. Mutum ne kotu ta ce a sake shi sau biyu, ba su sake shi ba. Yau da safe, Allah cikin ikon shi, muna tashi da safe sai muka samu labarin an ɗauki wannan bawan Allah daga Zone 3 Police Station an wuce Katsina da shi. Abin da zai ƙara baka takaici shine sun yi tafiyar mota tare da wannan bawan Allah. Aƙalla muna maganan tafiyar awa 9. Ina so ka san cewa Mahadi yana da matsala na spondylosis, wato matsalan baya, ƙashin baya. Kaji ɗaya? Yana da dislocation a wuyansa. Kaji biyu? Amma a haka suka ɗauki mutumin nan awa 9 omo, suka bundling ɗin shi a cikin mota suka tafi da shi Katsina. Kuma according to ni information ɗin da nake da shi, ita kanta gwamnatin Katsina ta kai Mahadi Shehu ƙara magistrate court, suna kuma tuhumarsa da incitement, wato kamar neman tada hankali, sannan da defamation of character, kamar ɓata suna, sannan da kuma wai forgery, wato takardun da duk ya nuna kamar na bogi ne kenan, ƙirƙiro su yayi. To, abin da zai baka mamaki a nan, Malam Nasiru, da na je na gama research ɗina sai na ji kwamishina na 'yan sanda na Katsina ya kai Mahadi ƙara a Shari'a Court.
Kotun shari'ar Musulunci na
na Katsina. Eh. Sannan SSG na Katsina ya kai shi ƙara Upper Shari'a Court shi kuma a GRA. Sai kuma Senator Bello Mandiya shi ma ya kai shi ƙara a High Court ta Katsina. Sannan IG na 'yan sanda gaba ɗaya na Najeriya shi kuma ya kai shi ƙara Federal High Court ta Katsina. Duk kuma waɗannan mutanen sun kai shi ƙara a kan charges guda ɗaya na wannan abin da na gaya maka da farko. Wato wannan ya kai kotu, wannan ya kai kotu, wannan ya kai kotu, wannan ya kai kotu. Ka gane? To, kaga a nan gurin sai mu ce za mu jira mu ga abin da Hausawa suke cewa tunkwal uwar daka.
Wato Zainab, da tambayar da za a yi yanzu, wani labari kike da shi? Su da aka tafi da shi Katsina, me za a yi masa a Katsina?
To, da farko dai yanzu sun shirya za su kai shi kotu ranar Litinin, a information ɗin da muka samu kenan. To amma tambayan da nake so ka yi min cewa, shin kotun nan ya kamata a kai shi wannan kotun ko kuwa a'a? In kuma ba haka ba, menene hujjata?
Yawwa, wato Zainab, dama da yake kin ce an tafi da shi Katsina daga nan Abuja, bayan kuma dama kin bamu labarin kotu ta ce a sake shi a nan Abuja, shi yasa nake tambayar ki menene kuma za a yi masa.
To da farko, Malam Nasiru, wannan gashi ka gani? Takarda ce da ya rubuta ya yi petition cewa bai yarda da wannan matar alƙaliyar da ke Katsina ba, wanda a dokar ƙasa ta bashi cewa idan baka yarda da alƙali ba, alƙalin nan ba zai zauna a kan shari'arka ba, sai a nemo wani alƙali. To ba mu gane ba, baya da 'yancin wannan da ya rubuta, kuma an san ya rubuta ɗin ne ko yaya? Don me za a tursasa shi ya zauna akan ya zauna wata taimishi shari'a wadda bai yarda da ita ba? Ya kawo hujjojin shi da dalilin shi na ƙin yarda da cewa wannan matar za ta yi masa adalci. Malam Nasiru, a cikin abubuwan da ya karanta ya rubuta, kaga ya ce compelling reasons for this application. Ya ce, "May I respectfully draw the attention of your lordship to the fact that presiding judge, Federal High Court, Katsina, who will determine the case, is a deeply interested party in the case instituted against me before her, such that she will not be impartial nor just and fair to me with following scenarios."
Yau akwai sauran bayanai ne a wajen?
Eh, ya ba da scenarios ɗin, su nake ƙoƙarin in karanta maka a yanzu. Kaga ya ce she is an intimate personal friend to one of the wives of Alhaji Dahiru Mangal, a major and prominent contractor to the Katsina State government, implicated in the slains and final fraud uncovered by me, and for which I have been charged before her. She is a frequent and constant visitor to his personal residence. She was extended huge support by the said family on account of their closeness when she was giving out her two daughters for marriage not long ago. This is a common knowledge all over Katsina town. Kaga ya ba da dalili na farko da yake ganin matan nan ba za ta yi masa adalci ba. Dalilinsa na farko cewa ita matan nan ƙawar matar Alhaji Ɗahiru Mangal ce. Ɗahiru Mangal kuma ɗan kwangilan gwamnatin Katsina ne. Kuma a ciki ma ya yi maganar cewa sun ba ta gudunmowa lokacin da ta aurar da 'ya'yanta guda biyu mata, wanda kuma ya ce duk Katsina ba wanda bai san cewa matan nan kawar matar Ɗahiru Mangal ba ce, wanda yana daga cikin waɗanda ya zarga a cikin wannan zarge-zargen nashi. Sannan ya yi magana ya kuma sake cewa ita kuma dai wannan alƙaliyar da muke magana a kai, wato ƙawar matar SSG ta biyu ce. Ka fahimta? SSG na Katsina. Ƙawar matar shi ce ta biyu, kuma tana ma zuwa gidan shi akai-akai. Sannan ya ƙara da cewa yana da yaƙinin cewa idan aka kai shi Katsinan nan, za a iya cewa ɓarayi ko 'yan ta'adda sun zo sun yi wani ɓarna a cutar da shi a wannan karan, a wannan dalilin, wanda duk mun san cewa ba zaman lafiya a jihohinmu na Katsina, Zamfara da sauransu. So kuma ni idan har kotu, babbar kotu a Abuja ta ba da izinin a saki wannan bawan Allah a dawo 16 ga wata, tambayan da nake so in yi ma jama'a yanzu, menene nasu na daddagewa cewa sai an ɗauke shi an kai shi Katsina an yi shari'a da shi a Katsina? Menene hujjarsu?
Yau wato Zainab, zan miki tambaya, menene ke kuma kike tunanin illar a ce don akwai ƙawance tsakanin mata? Ai ke ma kina da ƙawaye da yawa.
A to kai yanzu fi sabilillahi Nasiru, ko kai aka zo aka ce maka na yi laifi, za ka yadda?
Wataƙila in aka bibiya ma a Katsinan ma kina da ƙawaye.
Wato abin da nake nufi.
Ya ƙawata za ta yadda na yi laifi? Ai tun da wannan ake duk tare ake, ai rurrufawa ake, Malam Nasiru.
Wato tun da aikin gwamnati ne ko kuma in ce aikin shari'a ne, me zai haɗa shi da ƙawancen wasu mutane da waɗanda ake magana a kansu?
Da Da Allah ka bar wannan magana, kaka zama ɗan gangan mana. Kaka zama ɗan gangan mana, Malam Nasiru, duk fa mun san abin da ake yi. Ai babu wani wannan dama da dalili. To tambayan da ni zan maka yanzu. To su me yasa suka daddage sai a Katsina za a yi shari'an nan?
Can ne garin da aka yi zarge-zargen ai.
Ta yaya? Ai shi ba a Katsina yake ba, a Kaduna yake. Me yasa ba su zo Kaduna ba inda yake?
To tun da shari'a ce, Zainab, menene laifin an je kotun da duk kotuna ne a can ɗin ma?
To kotun nan ƙwaya ɗaya ce a Katsina, Federal High Court ɗin nan, akan yadda ni dai na ji labari. Allegedly. Saboda haka nan idan wannan matar ce kaɗai za ta yi mishi shari'a, dan me sai wannan matar ake so ta yi masa shari'a?
Zainab, faɗa min me tsoron ki in matar ta yi shari'ar, shi ma me tsoron sa ne.
Ni ba ni da tsoro. Ka gane? Ban santa ba, ba abin da ya haɗa ni da ita. Amma ina gaya maka na dogara da wannan hujjojin na takardun shi da na yi coming across. Kuma ya nuna cewa bai yarda da shi ba, kuma a dokar ƙasar nan ba a tursasa mutum alƙali. Yana da iko ya ce bai yarda ba, kuma gwamnati ta sake bashi wani alƙalin ya je inda yake tunanin za a yi masa adalci.
Yanzu menene wani watakila kafin mu fara zanta wannan kina da labarin an isa Katsina da shi Mahadi Shehu lami lafiya?
An isa da shi lafiya.
Yanzu haka yana Katsina.
Eh, yana nan a Katsina, sun je sun ɗauke shi sun saka shi a cell ɗin da aka kama muggan 'yan ta'adda. A wani Eh wallahi, an haɗa shi tare da su, gashi bayi da lafiya.
Irin 'yan bindigan nan kenan?
Sun kulle shi a gurin zuwa ranar Litinin a CID.
To me kike tunani ne zai faru ranar Litinin tunda an ce kotu ma za a je?
Eh, abin da nake tunani ba tabbas ya zama gaskiya ba, amma ina tunanin ana so a yi wulaƙanci, a yi tozarci, a ɗauko shi a nuna wa jama'a cewa shi ba kowa ba ne. Amma kuma abin da aka manta, Allah shi ne kowa, kuma shi yake kowa.
Zainab, ko ke ce aka ce an yi wa irin wayannan maganganu na Mahadi Shehu, a ce ke ce mataimakiyar gwamna ko kuma ke ce ma gwamnan jihar Katsina, dole za ki damu da irin wayannan bayanan da yake yi.
To ai ni abin da baka fahimce ni ba yanzu, Malam Nasiru. Ni fa ba na ƙi ba. Kowa aka yi wa eh zai masa ciwo, amma in ni ce a wannan matsayin, wallahi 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 zan ɗauko hujja da na san zan kare kaina, amma ba in yi amfani da ƙarfin iko in ce zan yi tozarci ko wulaƙanci ga wani ba. Za mu je mu baje ta a faifai a gaban shari'a, amma ba zan yi ƙoƙarin cin zarafin wani ko tozarci ba. A nan ni ban san Masari ba, ni ban san SSG ba, amma ina so a matsayinsu na manya sun girme ni su zauna su yi tunani. Shi fa abin da za ka yi a yau, ita zuciya ko da yaushe ana so ka zama kai kake controlling ɗinta, ba ita take controlling ɗinka ba. A duk lokacin da ka bari zuciya ta zama ita ke ja maka ragama, to akwai matsala a gurin. A ganina sun aje mutumin nan kwana 18. Tunda ya ce bai yarda da wannan alƙaliyar da su suke so ta yi hukunci a kai ba, a matsayinsu na manya sai su riƙe girman, sai su ɗauke shi su kai shi wata kotun da suka ga tafi dacewa. Idan suka yi haka nan, to kaga wallahi wallahi babu wanda zai zarge su da wani abu, Malam Nasiru. Kuma da sun bi wannan dokar da aka ce a sake shi, ko da sun sake shi na ɗan awanni ne su sake kama shi, sun dai bi ƙa'idar shari'a, ko baka gane ba. Amma ƙin bin dokar shi ne ya sa ire-irenmu muke ganin akwai lauje cikin naɗi. To amma ni shawarar da zan ba su ita ce su zama masu adalci, su tuna cewa in yau su ne gobe ba su ba ne, su tuna cewa in ba rai akwai mutuwa, su tuna cewa bayan alƙalin duniya akwai alƙalin alƙalai, Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a koda yaushe zai iya ɗaukar rayukanmu. Su ji tsoron Allah. In kuma wannan abin da yake zargin sun yi, sun san sun yi, to abu ne mai sauƙi, sai su nemi su yi ƙoƙari su gyara gaba kar a sake yi. Shi kuma Zaunar da shi a yi sulhu. Ni fa a ganina kenan.
Yawwa, Zainab, ɗazu kafin mu kammala hirar nan kin ce kina tunanin akwai wulakanci ne da ake so a yi masa, shi yasa aka kai shi Katsina. Faɗa mana abin da kika yi nazari akai akan wannan.
Eh to, wulakanci bai wuce a tara 'yan jarida a saka mishi ankwa kaman wani wanda ya kisan kai ko ya yi wani wannan ba. A sa mishi ankwa, a kira 'yan jarida, a ɗauke shi hoto, a tozarta shi, a muzanta shi. To amma tozarta da muzanta in ba ta Allah ba ce, ai da sauƙi, Malam Nasiru.
Amma inda da ba damuwa, inda a ce kotu kawai za a nufa kai tsaye ba tare da wannan tunanin ba.
Eh, inda hakan za a yi ba wani wannan ba ne, amma still a dokar ƙasa wannan matan cannot preside on his case because ya riga ya yi petition cewa bai yadda za ta bashi fair hearing ba. So I am still akan magana ta cewa a kai shi gaban kotun alkalin da yake ganin zai masa adalci.
Wato ma'ana dai ba dai wannan mata.
Kar a tirsasa mishi wannan matar ta zauna akan case ɗin shi tunda bai yadda da ita ba. Ai babu wannan dokar ƙasa ce ta bashi yancin hakan.
Duk da cewa dai ita alkali ce, aikinta ta yake yi, amma
Kowace ce, har abada wannan case ɗin in dai za a bi ka'ida, matan nan case ɗin nan ya fita daga hannunta, daga wannan takardun ya fita daga hannunta, sai dai wani alkali ya zauna akan wannan shari'ar, amma ba ita ba.
Wato abun ma da kike ta lissafi shine ma abun dubawa, kika ce bangarori da yawa duka sun shigar da shi ƙara kan abu ɗaya.
Duk sun shigar da shi ƙara. To Malam Nasiru, ko Allah na tuba, ko nama ne yau aka aje, kai ka yaga wannan ya yaga wancan ya yaga wannan ya yaga, me za ka samu raguwa? Akwai matsala.
To wannan ya nuna ai kamar ba mamaki, me ma kike zargi ne, tunda wayannan sassa dai mutum ɗaya ma zai iya shigar da wannan karar? Wato a ce gwamnatin jihar Katsina in ita ta shigar da wannan karar ma ai ta wadatar.
Ai ka san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Wannan duka cikin wannan ne, kulli ne kawai. Amma mu abin da muke so, su fito su ƙyale a yi shari'an nan akan yadda dokar ƙasa ta bayar, su ba shi 'yancin shi ya kare kansa, su kawo alƙalin da zai zauna wanda shi Mahadi ya yarda da shi, su ma sun yarda zai musu adalci, amma ba wanda baka yarda da shi ba. In suka yaka, wallahi falillahi alhamdu, ni zan dawo ma in fara musu kamfen.
Yau wato a kusa ko a ƙarshe ma zan ce, me yasa kika damu cewa an tafi da Mahadi Shehu ta mota? Watakila mota ce mai laushi mai kyau. Da ta ina kike so a tafi da shi?
Eh, saboda ni ma ina fama da wannan matsalar ta spondylosis. Wato spondylosis wani ciwo ne na ƙashi wanda kana girma ƙashin yana ƙara ɗan kamar shrinking haka. So shi yana da wannan matsalar na baya. Na san in wannan bayan ya fara ciwo, na san azaban da nake ci. Shi yasa na tunanin wanda yake cikin wannan halin rashin lafiya a tafiyan awa 9 ko fiye da shi da haka da wannan ciwon, gaskiya ba a yi adalci ba.
Ban san ko akwai kira da kike so ki yi wa gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ba kan wannan lamari, saboda shi ne a tsakiyar waɗannan bayanai da Mahadi Shehu yake yi.
To, a kiran da zan yi mishi a matsayin shi na babba, ya duba Allah, ya tuna cewa ba fin wani ya yi ba da Allah ya ɗauki mulki ya bashi, ba kuma ƙarfinsa ba ne, ba kuma wayansa ba ne, ba dabarar shi ba ce, sai dan abin da Ubangiji ya ga dama ne. To, kar ya manta cewa a matsayin shi na babba, kullum babba shi juji ne, kuma bai kamata a ce kai da Allah ya ɗauke kai ka wani matsayi ba, ka rinka amfani da ƙarfin mulki don ka wulaƙanta ko ka tozarta ko ka ci zarafin wani ba. Ya kamata ko da yaushe babba ya zama mai nazari, dogon nazari, kar kuma ya bari wasu su dinga zuwa suna sa shi yana abubuwan da ba daidai ba, saboda wannan abun mulkin nan na wani lokaci kankane ne. Malam Nasiru, wata rana zai sauka. In ya sauka kuma, ina mai tabbatar maka da yawa da ke tare da shi zaka ga sun ja baya. Ai kafin shi an yi da yawa.
Ya dinga duba irin waɗannan saboda ya bar tarihi mai kyau, ya bar ma kanshi record mai kyau a mulkinsa.
Zainab, ba don kin yi wata magana ba da sai in ce kawai za mu rufe zanta wannan, amma akwai abin da kika faɗa ne yasa sai na tambaye ki. Ke yanzu kin ɗauka cewa akwai zargin da kika yi an yi amfani ko ya amfani da ƙarfin mulki ne yana yin abin da bai dace ba kan Mahadi Shehu?
A'a, yanzu fi sabilillahi Malam Nasir, sai ka mun wannan tambayar? In ba ƙarfin mulki ba, kotu ta ce maka ka saki mutum so biyu ku ki sakin shi, in ba ƙarfin mulki ba menene wannan? In ba zalunci ba menene wannan?
A wannan lamari ne na 'yan sanda, ba su ne suke ta bincike ba kan wannan al'amari?
A'a, to 'yan sandan instruction ɗin wa suke bi?
'Yan sanda suna yi wa gwamnatin tarayya aiki ne, ba wai suna ƙarƙashin jiha ba.
To ai wannan rigimar na gada state government ne ko? Har da shi ma kanshi IG ɗin. So daga IG har gwamna ya kamata a kira su cewa su tuna cewa akwai gobe.
Zainab, ƙarshe gaba ɗaya zuwa yanzu akwai watakila akwai mutane da suka nuna mamaki suke aiko miki wasu saƙonni da kika dage wajen mara wannan baya.
Wallahi ba adadi, har waɗanda ma ban taɓa tunanin ma ni za su ga wannan abun ba sun kira ni da ga asuba zuwa yau ɗin nan na samu wayoyi da yawa, kuma mutane da yawa ma ashe ba su san wannan bawan Allah yana a kulle ba sai da na yi wannan bidiyon. Duk rubuce-rubuce nan da nake yi mutane ba su gani ba. Alhamdulillahi, saƙon da muka aika jiya ya je kuma muna godiya.
Ƙarshe, Mahadi Shehu, inda Allah zai sa ya ga wannan faifan, ba mu sani ba dai zai yi wahala. Me saƙonki a gare shi?
Wallahi Malam Mahadi Shehu, to ni ban san ka ba sai so ɗaya da na taɓa ganin ka a kotu akan yaran na 24, sai kuma ranar da muka zo muka ganka a Zone 3. Ina so maka kira da a komai na rayuwa ka ji tsoron Allah, ka kuma tsaya akan gaskiya, ka kuma yi ƙoƙarin kwatanta adalci ga koma waye Allah ya haɗa ka da shi. Da fatan Allah ya warware mana wannan matsalar.
Zainab Ahmad Bint Hijazi a tattaunawa ta musamman. Zan ce idan aka ce miki rigimammiya, me za ki ce wa mutane?
A'a, ni ba rigimammiya ba ce. Wallahi ni ba rigimammiya.
To ke me kike ɗaukan kanki ke kike gani misali?
Ni kawai dai mutum ce da ke son a yi komai gaskiya, saboda muna son ƙasar nan ta gyaru ko don 'ya'yanmu da jikokinmu.
Zainab, mun gode ƙwarai.
Ni ma na gode, Nasir.